Yan lelan hajiya, wato har kin fara zuwa keke kaɗai ba tare da hajiya ba ko? Wai kina nufin gidan hajiya suka tura ta bacin ta fito daga gidan naki ta je can ta zauna?
Kwarai kuwa, gidan hajiya ko kuma in ce gidan babana.
To amma ni kuma na ai hajiya ta gaya min kan cewar ba ta nan ta fice, yanzu keke kaɗai ce a gidan.
Amma ya na ji kana cewa suka tura ta suwa kenan?
Yau ai ba haka kawai ta je ta gidanku ba, akwai waɗanda suka tura ta. Suna son ne idan ta je a samar da tashin hankali da doke-doke har ma in ta kama a yi kashe-kashen rayuka.
To, wato ku har da kashe-kashe ma kuke so a yi?
Ƙwarai kuwa, yo ai idan ana zaman lafiya shi kuma mai gida a lokacin shi kuma hankalinsa yake tashi. Yanzu mai kike so a yi waje da ita don hajiyarki ta samu kwanciyar hankali?
A'a, a bar ta a gidan ta ci gaba da zama. Saboda idan ta dawo, da ta iya dawowa gidana. Saboda kuwa na lura mijina ya yi ladamar sake ta da ya yi.
‘Yan lelan hajiya, wato kina so a toshe hanyar da za ta fita a bar ta can ta ƙaraci zamanta da ita da hajiya.
Ƙwarai kuwa, abin da nake so a yi min kenan.
To shikenan babu wani abu an gama. Ai mu ko ta kika yi a yi wa hajiyar kurciya za mu yi babu wani abu. Idan har mace za ta kawo mana aiki akan mijinta, to duk ɗaya ne da wadda za ta kawo akan mahaifiyarta. Eh.
Yana kana murmushi.
Eh?
Yana kana murmushi.
Ba komai. Ɗauki guda ɗaya a cikin wa'annan ƙwayukan. Mu gani.
Mero, zauna. Yanzu ta bawa take faɗa.
Ta faɗa maka kenan.
Ta gaya min.
To wani mataki ka ɗauka?
Ban gane wanne mataki na ɗauka ba.
Eh mana, ai an faɗa maka ne domin ka ɗauki mataki.
A'a. Ni dai abu ɗaya nake ta tunani a kai. Shin kin amince da aure na ne domin ki zo ki ɗauki fansa a gidana da gayya kenan?
Alhaji kenan. Haka ne ɗirsa a zuciyarka? To Alhaji, ina so ka tuna wani abu guda ɗaya. Lokacin da na haɗu da kai, ka nuna cewa kana so na. Ban san ka ba, ban san waye iyalinka ba, ban san 'ya'yanka ba, ban san gidanka ba. Alhaji, inda a ce ni ce na dinga bibiyan mai aure, shine za ka yi tunanin wannan abun a cikin zuciyarka, ka yi tunanin akwai wani target ɗin da nake so in cinye a kanka. Kar fa ka manta ranar da muka fara haɗuwa, Alhaji, kai ne ka matsa cewa a ranar kake so a ɗaura mana aure.
Gaskiya ne Maryam, ni na ganki kuma a ranar na nemi a ɗaura mana aure kuma aka ɗaura, wannan gaskiya ne. To amma ni yanzu da wacce fuska zan kalli Jamilu?
Da fuskar godiya mana.
Fuskar godiya kuma?
Eh?
Kamar yaya?
Saboda ya yi saki na dafe, ya saki mata, kai kuma ka gani kana so ka aura ka kawo ta cikin gidanka. Alhaji, ko dai baka suna ne?
Ina wane ni, wallahi ina son Maryam, ina son ki Maryam.
So na haƙiƙa ba na wasa ba. Ina son ki. Wane mutum?
To yanzu kaga Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Kar ka damu da maganganun mutane ko surutan wata tabawa can. Kar ka sake ka damu ko tunanin wani Jamilu. Alhaji, ina son ka, kana so na, mu zaman mu a cikin gidanmu, mu rungumi ƴaƴanmu, mu dinga musu addu'a mazansu da matansu, Allah Ubangiji ya shirya mana su ya.
Amin ya Allah. Amin.
Alhaji, wannan maganan ma.
Amin. Wayyo Allah daɗi.
Awwal, ya maman naka?
Tana nan ƙalau.
Masha Allah. Ya dai Awwal, ko akwai wani abu ne?
Babu komai. Abba, da Allah ina neman wata alfarma ne.
Alfarma kuma Awwal? Ta mece ce?
Abba, ummana nake so ka yafe mata ta dawo gidan nan da zama.
Awwal, ka san abin da maman naka ta yi ne da kake so a yafe mata?
Eh, ban san me ta yi ba. Amma dai ba na so ma in sani Abba. Amma dai in dai abin da ta yi bai wuce a yafe mata ba. A yafe mata ta dawo nan.
Yaro man kaza. Awwal, abubuwan da mahaifiyarka ta yi suna da yawa. Na so in zauna da ita. To amma sai hakan ya zama ba mai yiwuwa ba. Amma ɗan zaman nan da kake a gunta, na san ka fahimci wasu halaye nata. To ƙofa a buɗe take Awwal. In ma ka dawo gidan mahaifinka ka ci gaba da zama, in ma ka zauna can a hannun mahaifiyar taka. Amma dawo da ita gidan nan Awwal ba mai yiwuwa ba ne.
A Abba, zan dawo wallahi. Zan dawo. Daman can ita take hana ni. Kuma yanzu na mallaki hankalin kaina, na girma. Zan dawo cikin ƙannena in zauna Abba.
To alhamdulillah, Allah yi maka albarka.
Amin.
Kuma hakan bai baka dama ka ƙi mata biyayya a matsayinta na mahaifiyarka ba. Yanda kake min biyayya ita ma kai mata, tana da haƙƙi a kanka.
Insha Allah.
Allah yi albarka.
Amin.
Ka shiga ka turo min antin taka.
Okay to.
Waken nan fa kamata yayi ke za ki gyara shi.
Taɓin jan, na yi wanke-wanke, na yi shara, sannan kuma yanzu ma taya ki kawai nake.
To kamata ya dai ku ringa haɗuwa ku yi aikin ku, zai fi muku ai.
Umma.
To, Awal.
Zan tafi.
Awal, za ka tafi, to ka gaida gida. Amma yaushe za ka dawo kenan?
Ai ina so in dawo ai. Kawai dai umma na ne take hana ni dawowa. Amma dai kwanan nan zan dawo insha Allah.
Ai ba za ta bar ka ba Awwal. Amma kamata ya ka dawo ka yi rayuwa cikin ƙannenka, zai fi.
Ni ma haka nake so. Amma dama akwai abin da nake so in tambaye ki. Tun lokacin da na sani dai Abba na da umma na suna yawan faɗa, har da cacan baki, har da doke-doke, har ya kai da rabuwa ma. Amma abin da yake damuna shine ban san takamaiman menene ya raba su ba.
Ai bai kamata sai ka sani ba.
Me yasa? Ai ni kuma ya kamata in sani ko dan mata nasiha.
Ku ba mu guri.
Riƙe waken.
Awwal, mahaifiyarka tana buƙatar shiriya. Saboda a gabanka kana ganin irin haƙurin da na yi da ita.
Haka ne, na sani umma.
Babban abin da ya raba mahaifinka da mahaifiyarka shine ya farka cikin dare wata rana ya ganta da almakashi za ta yanki gashin bakin shi.
Subhanallah.
Abin da ya jawo saki na farko kenan. Saki na biyu kuma kana makaranta. Mahaifiyarka ta shiga cikin ɗakina ta dinga duka na, da ƙyar aka ɓamɓare ni a jikinta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na uku kuma Awwal, ba zan iya faɗi maka komai ba, saboda dai yana da nasaba da bokaye da malamai.
Lallai na yadda. Za ta yi.
Awwal, ka yi ƙoƙari wajen hana ta irin wannan mugun aikin, ko ba komai za ta samu tsira ranar gobe kiyama. Amma idan Hanne za ta dawo cikin gidan nan, to a ranar zan haɗa kayana in bar gidan nan, saboda ina tsoron sherinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. To, ai ban san an saki annabi ba.
Waye ya saki annabi?
Ha'a, to in ba wanda ya saki annabi ba, ayatin sallama kana ji ba za ka ansa ba.
Akan me zaki tafi ki bar yara? Me haka? Sai ki tafi ki bar yara su kadai a gida. In wani abu ya same su fa, musamman yadda wannan zamani ya canja yanzu, kiwon mutum ake ba kiwon dabba ba.
So kake in goya su a bayana duk inda zan je in ta yawo da su.
Idan ma ba za ki goya sun ba, ai da sai ki kira ni. Ayana ne ai. Sai ki kira ni in zo in ji da yarana, in kula da su.
Eh, bana kula da su. A inda ce bana kula da su, ba aka da ka zo ka same su. Da ka gagara bambance waya mace waya namiji a cikin su.
Kar ki sake ki gaya min magana banza, na gaya miki. Ba a gaya min magana banza. Na gaya mai kakki sai ki gaya min magana, kakki bata min rai. Ina kika je?
To, ban gama kare kaina daga wancan tuhumar ba kuma ka biyo ni da wata?
Eh, ina kika je?
Auren kulle muka yi da kai ne?
Idan ba auren kulle muka yi da ke ba, auren sunna muka yi ni da ke, wanda kuma dole sai kin bi umarni na idan zaki fita daga cikin gidan nan duk inda zaki je.
To, gani ne kafafuwa na ba ɗaure suke ba, balle in nemo ka, ka zo ka kunce min su. Na me? Akan me?
Okay. Haka kika ce? To yayi. Ba kuka nake ba kaji? Ai mazaje ba sa yin kuka. Za ka shirya za mu tafi unguwa da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba. Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Ko san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallo da masu sauraron mu masu albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban cibiyar ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima. Cibiyar da a kullum ƙoƙarinta shine ta ga ta sama wa al'umma waraka da kuma sauƙi akan larurorin da yake damunsu.
Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Bauchin Yakubu. Insha Allahu zan zo cikin garin Bauchi ranar 25 ga wata zuwa ranar 28 ga watan tara domin gudanar da aiki a nan Fadamar Mada. Daga cikin garin Bauchi zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta, inda zan fara aiki a Jambutu Bypass daga ranar 30 ga watan tara zuwa ranar 5 ga watan goma. Zan gudanar da aiki na ba da magani da kaina insha Allahu Rabbi. Wanda daga cikin garin Jimeta zan tafi cikin garin Mubi, inda zan fara aiki da izinin Ubangiji ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 20 ga watan goma. Zan yi aiki na tsawon kwana 12 a cikin garin Mubi, inda za mu ba da maganinmu a nan unguwar Kolere bayan INEC office kusa da gidan Alhaji Umaru Jibrilla in Allah ya so ya kuma yadda. Daga cikin garin Mubi za mu zo cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda za mu fara aiki da yardar Ubangiji daga ranar 23 ga watan goma zuwa ranar 30 ga watan goma a nan cikin garin Kano a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Ga duk wanda yake da jinya ko kuma larura yana iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kai tsaye a ko ina yake a faɗin duniya, kuma za mu aika masa magani da izinin Allah. Cibiyar Alhikima tana da manyan rassa kuma a jamhuriyar Nijar a cikin garin Yamai da kuma Maraɗi da Tawa da kuma Damagaram. Ga duk mai buƙatar maganinmu yana iya kiran lambar wayar mu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan magaji kenan. Ɗan gada kabu na koya. Kishiyata.
Kai. Zo nan.
Kai.
Amma baka ga mutane ba ne?
Na mutanen suke?
Kana nufin ni ba mutum bace kenan?
Ki ce mai kama da mutane.
Au.
Kai. Me ka ce? Na ce me ka ce?
Ban ce komai ba, Daddy.
Duk abin da ka faɗa na ji kuma na ganka daga cikin falo. Durƙusa ka gaishe ta.
Abba.
Kai? You are very stupid. I'm talking to you and you are preambulating. Ka durƙusa ka bata haƙuri na ce. Ba za ka durƙusa ba?
Na kwana.
Lafiya kalau. Haba Ahmad. Wai har yanzu kai ko baka manta da wannan abun ba? Ai abin da ya riga ya faru, ya riga ya faru. Kuma yanzu ya wuce. Ka cire komai a ranka.
Ha. Dama akwai wani abu ne da ya faru tsakaninku?
A'a Alhaji, ba wani abu ba ne. Lokacin da ina gidan Husna ne. To lokacin sun zo sai aka dan samu wata matsala, shine ya riƙe fayan zaransa. Bai manta ba.
Kai? Maza maza ba ta haƙuri.
Ki haƙuri.
Wane ne zai yi haƙuri?
Umma mai ruwa, ki haƙuri.
Allahu akbar ɗan nan. Ai ba wani abu. Allah ya maka albarka ɗana, kaji? Ainihin inda ka burge ni akwai ka da ladabi da biyayya. Ba kowane ɗa ba ne fa mahaifin shi zai umarce shi a lokacin kuma yayi. Allah ya ma albarka, kaji? Wallahi Alhaji ɗan nawa mai tarbiyya.
Shige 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 je ka.
Allah ya ma albarka, kaji? Allah sarki. Allahu akbar.
Ai in ba na yi tsayin daka akan yaran nan ba raina min ke za su yi. Amma ni na san ba laifinsu ba ne. Ai matuƙar ina numfashi a gidan nan kuma za ki ci gaba da ansa suna Mero. Babu wani wanda ya isa ya miki wani abu ina raye a gidan nan. Sha kuruminki.
To Alhaji, ya za a yi? An haifi ɗa ne ba a haifi halinsa ba.
Nan gaskiya ne. Fata na dai Allah ya ba mu namu 'ya'yan su yi mana tarbiyya yadda ya dace.
Amin Alhaji.
Ta mana biyayya ma.
Gaskiya akwai matsala babba a gidan na Hajiya. Haba.
Ai duk ina jin ku. Yanzu da za ka yi haƙuri, ka ba zuciyarka haƙuri, ka yi mata biyayya, wata ran sai labari fa.
Na mata biyayya Hajiya? Uwata ce ita?
Kaga zo zo zo. Zo nan. Zo mana. Kai yaro ne, ba ka da wayo. Ba ku fafi ni jin zafin zaman matan nan a gidan nan ba fa. Amma ka ga na ɗaga hankali na?
A'a.
To abin da nake so kuma kar ku ɗaga hankalinku. Mu bi ta a sannu. Ka gane? Kuma ku shimfiɗa mata fuska. Sai ta sakankance, sai mu mata abin da za mu yi mata.
Gani da ƙyar zan ɗauka abubuwan da take.
Ina jin komai. Duk na ji komai. Tun farko ya kamata ki ja musu kunne game da matata Mero, amma kika ki. To wallahi zan gaya miki. Ɗaya daga cikinsu in yayi kuskure ya ɓata mata rai, in ran shi dubu sai na ɓata mishi rai.
Haba Alhaji, Abin fa yanzu da ka zo ka tarar ina yi kenan, faɗa fa nake masa. Faɗa fa nake masa cewa kar ya sake ya mata rashin kunya. In dai zai mata, ka gani? In dai zai mata rashin kunya to sai dai ya haɗa hannu ya mana.
Kin gani? Waye ya jawo duk wannan abu? Ke ce. In baki ba da ƙofa ba, babu wanda zai buɗe da ɗan mukulli ya shiga. Ki kiyaye ni.
Allah ya baka haƙuri. Ni faɗan da nake ta masu kenan. Da za ka faɗi wannan duk waye janyo wannan abun a gidan ba kai ba. Ai duk kai ka janyo wannan abun. Abun da kake yi min ɗin kana jin ‘ya'yana su gani ransu ya so. Ai dole yaro ya ma haka ya bijire ma, da ya bijire ma ne. Ka ɗauko ‘yar cikin ka ka kawo ta cikin gida.
Yanzu kana nufin ka ce gidanka ya fi ƙarfin 'ya'yanka kenan?
A'a, kawai dai na kawo su nan ne don su ɗan huta.
Hutu aka yi musu komi?
A'a, suna zuwa makaranta. Hankalina ne dai zai fi kwanciya a ce ana kai su makaranta daga nan gidan kawai.
Ka da rufin baki. 'Ya'yanka idan sun kai su 100 zan iya kula da su. Amma wani abu da ke ba na haushi in na tuna.
Menene yaya?
Yadda za a ce wai 'ya'yanka gidanka a ce wai ya fi ƙarfin 'ya'yanka su zauna sai dai matarka ta zauna ita kaɗai a cikin gidan. Wannan abin yana ɗaure min kai.
Yaya wallahi ba ta kula da su ne.
Kai da Allah ya min rufin baki. Kana nufin ka ce matarka ce kenan ta sa ka ɗauke su daga cikin gidan? Saboda samu ta miƙe ƙafa ta shana ita ran take so?
Fita take tana barin su a gidan. Kuma ko ana cikin gidan sai ta riƙa ba ta kula da su.
To bari in gaya ma wani abu ɗaya. ‘Ya'yanka ba su fi ƙarfin rage su ba. Amma matsala ta ɗaya ce idan na tuna wani abu haushi nake ji wallahi.
Menene yaya?
Idan na tuna da ta yi kutun kutun ta san cewa ta sa ka rabu da matarka Meru. Sannan yanzu kuma gashi ta raba ‘ya'yanka da gidan. Wannan abin yana ɗaure min kai.
Yaya ni ba na son maganar Mairon nan wallahi.
Magana Meru ai dole a yi. Lokacin da zaka sake ta kayi shawara da ni ba sai dai labari na ji a gari ba. Eh, kuma ba akan komai ba. Illa saboda amarya da ka auro ba ta son zama da ita.
Yaya duk hukuncin da na yanke akan Mairo ta cancanta in yanke mata wannan hukuncin. Shi sa na rabu da ita.
Haka ne. Amma ya gashin ta koya ma hankali, ko kuwa? Ana nan ana ta yawo a gari. Amaryar ka ta sa ka sake ta, ita kuma ta je ta aure uban amaryar.
Yaya zan koma.
Don lokacin tafiya yayi mana, tunda baka so ka ji zancen. Ba daɗi zancen ko? Ko kuwa? Ka sani, ni fa wannan 'ya'yan ko ka tafi sai na dawo ma da su. A sauka lafiya.
To Jamilu, sai an jima kuma kar ka damu, insha Allah zan riƙe maka su kamar mai rice ta riƙe su.
Na gode.
Kin san ba nake so da ke? Kin san uwa ta wuce wasa. Babu yadda za a yi wata mata da take yi matsayin kishiyar uwarsu ta riƙe su kamar mahaifiyarsu. Saboda abin da nake so da ke, ki iya bakin ƙoƙarinki wajen kula da su.
Insha Allah.
Ana gaya musu ba sa ji.
Assalamu alaikum. Na'am.
Lallai kin iya zuwa. Bismillah.
Umma Mero. Daman na zo na baki haƙuri kan abubuwan da suka faru ɗazu.
Nabila kenan. Ai ba ma sai kin ce komai ba. Kin ga an zamana da ne na kwana 2 a cikin gidan nan? Wallahi na riga da na fahimci cewa ke mutumiyar kirki ce, kun babu mugunta ko kaɗan a zuciyarki. Ba ki da matsala.
Allah sarki.
Akwai wani abin ne kuma?
Akwai. Zan tambaye ki amma dan Allah kar ki fishi.
Haba Nabila. Ki tambayar ki kanki tsaye kuma na miki alƙawari ba zan ji haushi ba.
Wai dan Allah da gaske ne kin auri abba na saboda Husna ta auri mijinki?
Nabila kenan. Ko kaɗan ban auri mahaifinku domin hakan ba. Hasali ma Nabila, wallahi ban san mahaifinku ba ne har sai ranar da na tare. Kuma sannan ni aure na da Alhaji kawai dai kaddara ne daga Allah. Babu yacce muka iya. Allah dai ya kaddarta ne kawai sai na shigo gidan nan.
Ikon Allah.
Akwai wani abin kuma?
Wata alfarma zan roƙe ki.
To, alfarma? To na miki alƙawari ki roƙe ni in dai bai fi ƙarfi na ba. Na miki alƙawarin cewa zan miki.
Don Allah ina so ki zauna da Hajiya da manufa ɗaya, bana so ki zauna da ita da mugun nufi. Ki nufe ta da alkhairi.
Allah sarki. Haka Allah yake lamarinsa. Nabila ke yarinya ce, amma kuma mai irin tunanin manya. Wallahi ban auri Alhaji ba saboda in musgunawa mahaifiyarku. Kwata-kwata babu wannan a raina. Kuma na miki alƙawari za mu zauna lafiya. Gaba ɗaya ku da ni a cikin gidan nan mun riga da mun zama ɗaya. Amma ina son wani abu guda ɗaya kuma daga wurinku. Me zai hana ku je ku zauna da ita? Ita ma ɗin ki bata wannan shawara.
Insha Allah zan same ta.
To shi kenan Nabila, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah.
Ke, ina ta neman ki ashe kina nan? Na je har ɗaki na dudduba ko ina ashe kina nan gurin?
Umma ina nan.
Yayi na ce fita zaki ne halin na ga kin sa gyale.
Fita zan yi, zan je duba 'yar uwata ne.
Ayya. To Allah ya tsare a dawo lafiya.
Kishiyata. Kishiyata.
Assalamu alaikum.
An yi sallar ne?
Wace sallah kuma? To ai ni mamaki nake yi. Jamilu Sharban ni zan yi tun lokacin da za a ce kai ne ka fara zuwa majalisa? Ai an daɗe. Ɗaya ma, wace sallah kake nufi?
Wallahi sallar la'asar.
La'asar? La'asar ɗin da aka yi ta tun awa ɗaya da ta wuce?
Wallahi kaga wai zama ne in yi alwalar gaba ɗaya kuma sai na sha'afa.
Wai tsaya, Jamilu, ni fa na kasa gane maka, wai me ke damun ka ne?
Akwai da dama, akwai abubuwan da suke damuna sosai wallahi. Allah. Ka. Ma, bari in yi sallar sai in gaya maka.
To yi. Amma dai wannan abun naka lamarin naka dole akwai duba.
Ya zan yi?
Kai! Habawa. Ha, ina jin ki.
So nake a fitar da ita a raye ko a mace.
Yo ai, kin san ni kin san halina. Ni ba na aiki sau biyu akan mutum ɗaya. An riga an ba mu aiki akan ta kuma na yi.
Husna ce ta baka aiki akan tabbatar da zaman mai har abada a gidana.
Wannan magana da kika faɗa haka take. Husna ita ce ta sa ni aikin nan kuma na riga na yi aikin nan na gama. Wannan aikin kin san yana da wahala. Eh? Husna kuma ta saka ni na yi kuma aikin nan na riga na gama shi. Sai dai idan kina son a kunce ki je tan wani guri ki je wani ya kunce miki.
Haba mai rauhani. Ni ce fa uwar Husna kuma ni na haife ta. Ni kuma na kata gurinka. Me yasa kuma za ka yi aiki a kaina?
Ha, kina ji ko? Mu ba ma haka. Duk wanda ya riga zuwa ya zo ya ba da kuɗi mai kauri to da shi muke yin aiki. Hasuna kuma yarki ce ta riga ta zo ta ba da kuɗi ta saka ni aiki. Na riga na yi.
Dan mai maganin muka zo.
Me yake damun haka?
Bari mai magani, kwana muke yi babu bacci.
Gaskiya ba ni da wannan magani. Amma shawara ɗaya zan ba ku, a kai shi Shafa'ul Islam Medicine Center.
Ai ƙwararru ne, fitattu ne, sanannu ne, an san su a fagensu. A wannan cibiya ne da karin kaina na je na kai labarin larura ta, suka bani magani, kuma cikin ikon Allah na sha na warke. Suna da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba za a baka magani ba sai an gwargwaje irin larurar da take damunka, sannan a baka maganin da ya daidai da ita. Kuma cikin ikon Allah ka warke. Suna zaƙulo magunguna ne da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yadda ai amfani da su. Mu tashi mu garzaya.
Abubuwan da yake damun nasa ma duka insha Allah masu sauƙi ne.
To yanzu likita, ya za a yi kenan?
Ga wannan maganin. A basa shi ya sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Biiznillah duk wannan abin nan zai tafi.
Allah saka da alheri. Na ga miki duk irin larurar da take damun mutum, da ikon Allah suka zo suka gwargwada. Kin ga dai gwaje-gwajen da aka yi masa, awa 2 ana gwaje-gwaje. Yanzu sai batun kuɗi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi mai cibiyar
Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina yan uwa masu buƙatar maganin haihuwa
ko kuma suke fama da cutar infection
ko tsinkewar maniyyi. Haka kuma ina masu buƙatar maganin zafin jiki,
zafin tafin hannu ko na ƙafa,
ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma.
Cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine Center
tana bincike a cikin littattafan addini domin zaƙulo magungunan cututtukan da suke damun al'umma don ta harhaɗa su a samawa al'umma maganin da zai warkar da su.
Don haka masu buƙatar waɗannan magunguna
za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Kano, a Maidile, Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalolin da suka shafi 'ya'ya mata, kamar ciwon fibros wanda yake damun mata, yakan hana su haihuwa. Dukkan matar da ta zo wannan cibiya tamu za ta amsa sunanta mace a gurin mai gida.
Ina maza masu buƙatar maganin ƙanƙancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar asma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta, hypertension, ciwon hawan jini. Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje mu gano matsalarka kan mu baka maganinka insha Allah. Domin ba ma yin cuta daban, magani daban.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.